Subscribe, sannan ƙararrawa, sannan ku danna like.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyan hanyoyi masu sauƙi ta yadda mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa in Allah ya so ya yarda. Insha Allahu a yau zan yi bayani akan wasu muhimman magunguna waɗanda suke kawar da matsalar kansa da take fitowa a jikin al'aurar namiji. Ba shakka a bidiyoyin da muka yi a baya mun yi bayanai na irin matsalolin da suke kama al'aurar namiji su haddasa masa ƙanƙancewar gaba ko rauni, saurin inzali da makamantan haka. Daga cikin irin abubuwan da muka lissafo, mun lissafo sanyi, basir tare da istimna'i, ma'ana mutum ya riƙa biya wa kansa buƙata da kansa da hannunsa. Sannan mun faɗi cewa akwai wani ɗan ƙaramin ƙurji ɗaya ko biyu da yakan iya fitowa a jikin al'aurar namiji wanda yake sauya yanayin halittarta. Mun faɗi magunguna da dama waɗanda za a iya amfani da su domin kawar da waɗancan matsalolin. Wannan ne dai ba mu taɓa faɗa ba. Don haka in Allah ya yarda a yau bayanin da zan yi kenan akan maganin da yake iya kawar da wannan kansa wacce take fitowa namiji akan al'aurarsa, wacce take iya karkatar da al'aura, ko kaga ta karkace ta yi gefe, ko ya zamana ta mammole, ko duk tai kusassari dai ya zamana halittarta ta canza, wanda daga haka sai jijiyoyin su fara janyewa, su riƙa janyewa a hankali a hankali, sai ya zama an samu ƙanƙancewar gaba a sanadiyyar wannan ƙurji. Shi wannan ƙurji mafi yawa ba ciwo yake yi ba, ba zafi yake ba, kuma ba ruwa yake yi ba. A'a, haka nan dai yake fitowa daga cikin naman al'aurar, naman jijiyar al'aurar a ciki yake fitowa, ba wai a kan fata ba. In ka ga na kan fata to baya daga cikin wannan, ba shi nake nufi ba. A'a, na ciki ɗin nan wanda sai ka matsa za ka iya jiyo shi, ko kuma in ka duba za ka ga ɗan tudunsa, amma da ka taɓa ka san a ciki yake ba a waje ba. Wani lokacin yana caccanja guri shi wannan ƙurjin. Yana da illa sosai. Idan mutum ya san yana da wannan, to ya tsaya ya saurari abubuwan da zan faɗa, ya yi amfani da su, in Allah ya so ya yarda za a samu rabuwa da wannan matsala. Zan kuma faɗi magunguna nau'i uku. Akwai magunguna waɗanda ake samun su a ƙasar Hausa, irin magunguna na gargajiyar Hausawa. Akwai kuma magani da zan faɗa wanda ana samun sa a yankunan Asiya da sauran ƙasashe waɗanda suke nahiyar Afirka. Sannan zan faɗi wani magani wanda yake hantsi leƙa gidan kowa, wanda duk ƙasar da kake a duniya ba inda ba za ka samu wannan magani ba. In Allah ya so ya yarda abin zai taimaka sosai da gaske, insha Allah. Da farko dai shi ainihin maganin da zan yi bayani a kansa wanda ake samu a ƙasashenmu na Hausawa. Da farko akwai wani tsiro da Allah ya albarkace mu da shi wanda ake kira da suna bagayi. Bagayi shine sunan tsiron. Ba wani itace yake yi mai girma ba, ya fi kuma ciyawa girma. Shi wannan bagayi shi ake so a samo, sannan Sai a samo itacen wato rimi. Shi rimi ɗin ana son a samo kamar reshensa, misali wani reshe daga cikin jikin itacen rimin, sai a wato sa wuƙa a kankare ɓawon, ɓawon da shi za a yi amfani. Sassaƙen rimi, amma na jikin reshe, ba na jikin ainihin babban bishiyar rimi ɗin ba. Sannan sai a nemo kauci, kowane iri ne, tun daga kan kaucin ɗorawa, kaucin rimi, kaucin me, kowane irin dai kauci daga cikin irin kauci na bishiya, shi za a samu, sai a haɗa da bagayi da wannan abu da aka kankaro daga jikin rimi. Sannan sai a samo wato itacen gauɗi, sai a haɗa su a daka a yi garinsu. In ma ba za a iya daka su ba, za a iya riƙa ɗiba a riƙa tafasawa. Kamar wanda yawansa ya kai cikin gwangwani biyu na madara, ƙaramin gwangwani, za a zuba ruwa lita 5 a dafa ya dahu sosai, a tace, sai mutum ya riƙa sha a ko da wane lokaci. Sannan kuma ya riƙa kwaɓawa da ruwa na ɗumi, ruwan zafi, yana ɗan gaggasa gurin, yana ɗaɗɗorawa a inda yake jin setin wannan ƙurji a al'aurarsa, ko kuma ya riƙa shafawa a jikin al'aurar gabaki ɗaya. In Allah ya so ya yarda, za a rabu da wannan matsala da yardar Allah. Abu na biyu, magungunan da ake iya samu a wasu yankuna daban-daban, ba komai ba ne ba sai na farko shine za a samo ɗanyar citta. Na biyu, za a samo wato tafarnuwa. Na uku, za a samo kurkum. Waɗannan abubuwa guda uku, in aka same su dukkaninsu a matsayin ɗanyu, za a tsaya a kankare ɓawonsu, sannan sai a haɗa su waje ɗaya. Daga baya sai a nemo wato hulba da habbatus sauda, amma an fi son a samu garin hulba da garin habbatus sauda. Garin habbatus sauda da hulba ana son a zuba su a cikin ruwa, a dafa sai sun dahu sosai, a tace ruwan, shi za a jiƙa wa'incan abubuwa da aka feraye ɓawonsu, wato kurkum, tafarnuwa tare da ɗanyar citta. Za a jiƙa su da ruwan habbatus sauda da hulba. Idan aka jiƙa su suka jiƙa, sai a riƙa tace ruwan ana sha, shi kuma babu shafawa. Ana riƙa shan ruwan nan sau biyu a rana. In Allah ya so ya yarda, yana kawar da wannan matsala wacce take da alaƙa da al'aura, in Allah ya so ya yarda. Sai abu na uku na ƙarshe, wato hantsi leƙa gidan kowa. Abin da nake nufi, abin da ana iya samunsa a kowace ƙasa, ba komai ba ne ba face carrots. Carrot dai wanda muke ci, ja, mai kama da ɗan yatsa. Shi wannan carrot yana ɗauke da sinadari mai ƙarfin gaske. Idan ka samu carrot wanda nauyinsa bai fi mil gram 10 ba ka ci, daidai yake da ka sha maganin kansa wanda yake ɗauke da sinadarin maganin kansa na mil gram 100. Kun ga kenan carrot ya ninka wancan sau 10. Don haka ana amfani da ainihin carrot Ko mutum ya riƙa markaɗa shi yana juice ɗinsa yana sha, ko kuma ya riƙa ci a haka nan. In ba za ka iya ci a haka ba, sai ka sa a markaɗa, sai ka ɗan sa shuga ko zuma, sai ka riƙa amfani da shi. In Allah ya so ya yarda, yana kawar da matsaloli irin na kansa wacce take fitowa mutum a al'aura. Sannan ganyen karas ɗin ana daka shi a yi garinsa, a kwaɓa da wato kamar ɗanyen man shanu, sai mutum ya riƙa shafawa a al'aurarsa. Yana maganin ƙaiƙayin matse-matsi da shauran ire-iren wannan, kuma zai magance maka wannan matsala in Allah ya so ya yarda. Don haka waɗannan magunguna suna da matuƙar muhimmanci tare da amfani mai tarin yawan gaske. Sai an gwada akan san na ƙwarai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.